Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Assalamu alaikum masu sauraro, ga kanun labaran. 'Yan bindiga sun buɗe wuta cikin kasuwa sun kashe aƙalla mutum 21 a jihar Sokoto. 'Yan sandan Zamfara sun ƙaryata kama sojoji guda bakwai masu alaƙa da 'yan fashi. Sojoji sun kashe 'yan bindiga guda uku a jihar Enugu. Gwamnatin Najeriya ta sake jaddada matsayarta game da yunƙurin saka dokar ta ɓaci a jihar Anambra da ke kudancin ƙasar saboda tashe-tashen hankula. Za mu ji yadda wani magidanci ya bayyana yadda ake shafe kwanaki 8 ba tare da an yi abinci a gidansa ba. Ga labaran dalla-dalla. 'Yan bindiga sun buɗe wuta cikin kasuwa sun kashe aƙalla mutum 21 a Sokoto. Rahotanni daga Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya sun ce aƙalla mutum 21 aka kashe a harin da 'yan bindiga suka kai a yankin Sabon Birni. 'Yan bindiga sun buɗe wuta ne a lokacin da mutane ke cin kasuwar garin Unguwar Lalle, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa BBC. Sun kuma ce mutane da dama ne suka jikkata a harin, waɗanda ke kwance a asibitin garin Sabon Birni, wasu kuma an tafi da su zuwa Sokoto. Rundunar 'yan sandan jihar bata fitar da sanarwa ba game da harin da kuma mutanen da aka kashe. 'Yan bindiga sun kashe mutane da dama da ƙona gidaje a Zamfara. An ceto mutane fiye da 180 daga hannun 'yan bindiga a Zamfara. Amma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Sabon Birni kuma yanzu ɗaya daga cikin mai ba gwamnatin jihar Sokoto shawara, Honorable Abdullahi Muhammad Tsamaye, ya tabbatar da harin na kasuwar Unguwar Lalle. Ya ce 'yan bindigan sun buɗe wuta cikin kasuwar suna harbi kan mai uwa da wabi, inda suka kashe mutane tare da ƙona motoci. A taƙaice mutane 21 aka kashe, wasu sun samu raunuka da yawa suna kwance a asibitin Sabon Birni, wasu kuma a Sokoto, in ji shi. Sabon Birni na cikin yankunan da ke fama da hare-haren 'yan bindiga a jihar Sokoto, inda a yankin ne kwanan baya aka kashe wasu sojoji a harin kwanton ɓauna. Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki mataki na hana cin kasuwa. Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki mataki na hana cin kasuwannin mako da katse layukan salula a yankin domin magance matsalar 'yan bindiga. Matsalar hare-haren 'yan fashi na ci gaba da yin ƙamari a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Duk da hukumomi na cewa ana samun nasara kan 'yan fashin daji da ke faɗin jihar, amma kuma 'yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare. Ko a makon nan 'yan bindiga sun afka garin Ƙuryar Madora da ke jihar ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, inda suka kashe mutane da dama tare da ƙona motoci da gidaje. 'Yan sandan Zamfara sun ƙaryata kama sojoji guda bakwai masu alaƙa da 'yan fashi. Rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta ƙaryata rahotannin da ke cewa ta kama wasu jami'an sojoji guda bakwai da ake zargin suna da alaƙa da ayyukan 'yan fashi a jihar. Sanarwar da kakakin 'yan sandan Zamfara SP Muhammad Shehu ya tura wa manema labarai ta ce babu wani soja da 'yan sanda suka kama, saɓanin yadda ake yaɗawa a kafofin sada zumunta na intanet. Sanarwar ta ce labarin ƙarya ne ake yaɗawa tare da yin gargaɗi ga masu yaɗa labaran ƙarya cewa duk wanda aka kama zai fuskanci mummunan hukunci. Sojoji sun kashe 'yan bindiga guda uku a jihar Enugu. Dakarun sojan Najeriya sun kashe 'yan bindiga uku a jihar Enugu da ke kudancin ƙasar. Wata sanarwa daga kakakin rundunar Onyema Nwachukwu ta ce sun kashe 'yan bindigar ne waɗanda suka kai wa 'yan sanda hari ranar Alhamis a wani shingen binciken jami'an tsaro kan babbar hanyar Ikeja Onitsha a ranar Alhamis. Ya ce ɓangaren dakarun rundunar Golden Dawn da aka tura Enugu sun murƙushe 'yan bindigar a musayar wuta wanda ya tursasa wa saura tserewa. 'Yan bindiga uku aka kashe waɗanda ke cikin mota biyu ƙirar Hilux da Hummer, yayin da wasu suka tsere da harbin bindiga a jikinsu. Gwamnatin Najeriya ta sake jaddada matsayarta game da yunƙurin saka dokar ta ɓaci a jihar Anambra da ke kudancin ƙasar saboda tashe-tashen hankula. Tun ranar Laraba ne ministan Shari'a Abubakar Malami ya bayyana cewa za mu iya saka dokar ta ɓaci Idan aka ci gaba da kashe-kashen rayukan al'umma, jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa wanda Shugaba Buhari ya jagoranta. Da yake magana da kamfanin labarai na NAN ranar Alhamis, ministan yaɗa labarai Lai Mohammed ya ce Malami ya bayyana hakan ne domin kaucewa rikicin kundin tsarin mulki. Ministan Shari'a ya faɗa cewa gwamnatin za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen dawo da doka da oda a Anambra da dukkan yankin kudu maso gabas don ganin cewa ba a yi wasa da turakun dimokuraɗiyya ba, in ji shi. Zaɓen gwamnan da za a yi ranar 6 ga watan Nuwamba yana cikin turakun dimokuraɗiyya. Kazalika, ministan ya zargi ƙungiyar 'yan tawaye ta IPOB da hana mutane zuwa makarantu da kasuwanni a jihar. IPOB ta saka dokar hana fita a 'yan makonni da suka wuce. Sun hana mutane zuwa makarantu da kasuwanni da kuma kashe manyan mutane. Masu sukar ministan shari'a game da kalamansa sun taɓa yin tunani ko na minti ɗaya game da abin da zai faru idan ba a samu damar yin zaɓe ba a Anambra ranar 6 ga watan Nuwamba? An kashe mutane da dama a Anambra cikin 'yan makonnin nan da suka wuce, ciki har da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati, yayin da ake shirin gudanar da zaɓen gwamnan jihar ranar 6 ga Nuwamba. Wani magidanci ya bayyana yadda ake shafe kwanaki 8 ba tare da an yi abinci a gidansa ba. Wani mutum ne ya zo inda ake aunar masara a kasuwa. Yana zuwa shi ma ya buɗe buhu ya ce a bashi kwano 5. Aka zuba masa, ana karɓan kuɗi aka zo kansa ya ce ya bayar. Aka ce bai ba da kuɗi ba, ya ce ya bayar. Can sai wani mutum a gefe ya kira shi ya ce masa, "Malam, don Allah ka ba da kuɗin?" Ya ce masa, "Wallahi ban bayar ba, wallahi." Ya ce to a ƙara masa kwano 5, 10 kenan. Nan take wani ya ce a bashi shinkafa kwano 5. Aka kai masara aka nuƙo aka ɗora a mashin aka ce a kai shi gida. Yana zuwa gida, bayan ‘ya'yansa suna fitowa suna karɓar garin nan suka dinga hambaɗa a baki wallahi. Ya ce wallahi rabonsu da ɗora abinci a gidansa kwana 8. Makaranta ma wallahi ba sa. Ya Allah ka raba mu da talauci. Ya Allah muna roƙonka kada ka jarrabe mu da yunwa. Ya Allah ka azurta kowa da abin da za su ci da iyalansu. Mun gode.